A ‘yan uwa, wato amfanin lemun tsami yau na kawo mana. Wato ya kai ɗan uwa mai kallon wannan bidiyon ko ‘yar uwa mai kallon wannan bidiyon, da a ce kun san amfanin lemun tsami da gishiri da kafura da ashana irin na kyatta wannan, da bara kuna rabuwa da shi a gida ba, saboda sirri ne yake tattare da shi mai ban al'ajabi, mai ban mamaki wajen warware matsalolin jiki da toshewa da matsalolin rayuwa da kullewan harkoki da duk wani abu da yake damunka. Wannan abubuwa da na irga ma zai warware su. Amma kafin mu shiga wannan bidiyo, bari mu nuna muku website namu wanda ga domain nashi nan. Na ga uwa da dama ba su san wannan ba, kuma akwai abubuwa da ake buƙata, musamman littattafai da ake yawan mana magana a wajen, zaka je kai downloading nashi. Akwai applications namu, akwai zobuna da turare, sai ka zaɓa kuma kai contacting namu ka saya kuma aika maka. A ‘yan uwa, bayan an gama kallo, bari mu dawo kan bayanin na wato lemun tsami da kafura da kuma wato ashana. To ‘yan uwa, wannan sirri da zan bayar, wallahi summa tallahi, alfarman shugaba alaihi salatu wassalam, duk wanda ya amfani da shi in ya kai shekara 100 harkokinsa sun toshe, a kwana 3 zai warware. Duk wasu matsaloli da yake takura sa, da yake zama a kunci da damuwa, wallahi zai warware a kwana 3. Sirrin ma kala biyu zan bayar, da na warware matsalolin gida, don sau da dama wani matsalar ma a cikin gida yake. In ka je waje kai farin cikin ka, da gida kai kunci, to matsalan yana gida ko tsakaninka da iyalinka ko wasu sihiri da sauransu. Duka yau zan ba da sirrin kala biyu masu sauƙi bi iznillahi ta'ala. Yan uwa, kamar yadda ake kallo, wannan ne lemun tsami, sannan ga kafura. Wannan fari shi ne kafura, wannan kuma ashana kamar yadda aka sani. To ya ake amfani da shi?
'Yan uwa, a gurguje yanda ake amfani da shi shine ana aikin, idan kai namiji ne zaka yi aikin shi tsawon kwanaki 9, idan mace ne za ta yi amfani da shi tsawon kwanaki 11, adadin hujin jikin mace 11, hujin jikin namiji kuma 9 ne. To wayannan abubuwa ɗin, 'yan uwa, kamar yadda nake faɗa, to idan kai namiji ne aikin na kwana 9 za ka yi, in mace ne kwana 11. To me ake yi shine za ka tanadi lemun tsami guda tara tara sau tara, saboda kullum guda tara za ka yanka. In mace ne za ta tanadi lemun tsami guda 11 sau 11 na adadin kwanaki 11 da za ta yi, kai kuma kwana 9. To me ake yi shine bayan tanadi lemun tsamin nan, za kuma tanadi kafuran ɗin, wannan kenan guda shi ma tara, in mace ne guda 11. Yawwa, idan kuma bayan an tanade shi sai kuma ashana, gashi wannan kenan, shi ma yanda yake hakan nan, kai namiji ne guda 9, mace ne guda 11. To ya ake yi da su shine, alhamdulillah, yanda ake gudanar da aiki, zaka samu roba ko kwano, inda daddare ne zaka iya yi, inda safe ne, inda rana ne, duka ba damuwa. Sai ka yanka wannan lemun tsamin, ka matse ruwan a cikin wannan roba. Bayan ka matse shi gaba ɗaya guda taran, to sai ka wato ainihin ɗauko wannan kafuran ka mutsuke shi ko da hannu ko da wani abu ka zuba a ciki. Sannan ka samu ashanan guda ɗaya, ka kankare bakin ashanan da ka kankare, ka kankare, ka zuba a ciki. Bayan ka gama zubawa, to sai ka ɗan motsa, ka motsa, in ya ɗan yi kamar minti 1, sai ka tuɓe kayanka gaba ɗaya, sai ka shafe shi a jikinka, ka shafe shi ko ina da ko ina a jikinka ya samu, kawai kaman wanka za ka yi, ko ina ya samu, kanka ne, fiskanka ne, jikinka ne, bayanka ne, gabanka ne, kafa, ko ina ya samu. Bayan ka gama shafawa, ko ina ya samu, ruwan ya ƙare, to sai ka wato sai ka bari bayan minti 16 ya cika daidai, to sai ka samu ruwan ɗumi ka je ka yi wanka. Dan Allah, duk wanda ya sadu da wannan sirrin ya gwada ya gani. In dai matsalan shi kullewan harkoki, rashin farin ciki, kasalan jiki, matsaloli daban-daban, yau na daban, gobe daban, jibi daban, kullum a cikin takura kake, harkoki ya tsaya cak, hanyar kuɗi ya tsaya, tsakaninka da mutane sai dai faɗa, tsakaninka da iyali a gida sai dai faɗa, a fita kasuwa ba ciniki, babu ma hanyar da za a samu kuɗi. To don Allah a gwada wannan, a gwada wannan. To haka haka yanda kai rana na farkon nan ko yanda kika yi, to rana na biyu ma haka za a yi, rana na uku, har zuwa kwana 9 kai namiji ne, in mace ne kwana 11. To daga kwana na uku, yau kayi, gobe kayi, jibi kayi, kwana 3 a jere, daga wannan ranar za ga harkoki ya warware maka, harkoki ya kuma jikinka za ka ji ƙarfi da daɗi da wani ni'ima da sauƙi da zai same ka. To wannan sirrin na bayar da shi ne ga waɗanda suke yawan tambayoyi akan wannan matsaltsalu da yake takura su. Bi iznillahi ta'ala, duk wanda ya wannan zai mana godiya da addu'a bi iznillahi ta'ala. Sirri na biyu da zan bayar kuma shine, wato idan kuna samun rikici, understanding tsakanin kai da iyayenka ko da matanka ko da wani naka a cikin gida ɗaya, ko ana yawan rikici a gidan, to ku sani daman gida yawanci ana sirce-sirce a gida, akwai iskokai, akwai matsaltsalu da dama da suke wargaza mu'amalar gida, musamman tsakanin mata da miji. Me ake? Duk lokacin da aka yi wani taro a gidanka aka watse, ko bakin mutane suka watse, ko kuma ma inda hali duk bayan wata ɗaya ko sati ɗaya kai wannan, tunda ba wani abu ne mai wahala. Lemun tsami zaka samu guda huɗu, guda huɗu zaka samu, sai ka yanka shi yanda ake yankan lemu, ka yanka haka, ka yanka haka, wato ka tsaga haka da haka, amma kar ka raba su tsala tsala, ya zama suna haɗe ta ƙasan kenan. To bayan ka yi haka, ka samu gishiri, sai ka samu gishiri ka zuba a cikin su, ka zuzzuba, ka zuzzuba sosai, sai ka ajiye shi a kusurwan gidanka. Wa ma'ana a wato a gidanka zaka ajiye a kusurwan gabar da yamma, kudu da arewa zaka ajiye. To ka ba da minti 16 ka gani, za ga duk wannan matsaltsalu da damuwowi da takuran da in ka shigo gida yake maka da rashin farin ciki duk ya rabu da kai. Sannan yayi kwana 7 sai ya cire lemun tsami, shikenan ya gama aiki. Ana iya zubarwa ko a ƙona, kuma za a iya wato za a iya sake maimaita duk bayan sati ɗaya ko wata ɗaya domin dawwaman farin ciki da koran ammarul makan. Haka almajiri a ɗakin wuridinka baka iya zama ka yi wuridi, an baka aiki ka zauna ka gagara me yake samun ka, me yake damuwanka, ka yi wannan aiki ka gani insha Allah ta'ala. Haka ma wato wanda yake kasuwanci a shago, kasuwanci ya shiga shago yana jin ɓacin rai, yana jin bacci, kasala, duk yana da nasaba da kambun baka da sirce-sircen jama'a. A gwada wannan ka gani, kusurwan shagon ka huɗu ka sassaka ka gani, minti 7 zuwa 15 za ga matsalolin ya kawar da kai, ya kawar daga shagon ɗin. Ko da wani a gona ne ko a wani wuri ne ko a kai ko a motan hawanka, kaga baka iya zama hawa ba, da Allah yanka wayannan lemun tsamin ka gwada ka gani. Wannan sirrin mujarrabi ne insha Allah. To a nan za mu dakata. Daga almajirinku Dr. Sharif Basiru Taskar Asirai, wanda an sani ba yau ba, ba jiya ba, mun juma muna taimakawa mutane lillahi fillahi ilallahi. Yan uwa, kada manta da sharing da liking in kai bako ne. Sannan wato kada manta da abubuwa da muke sayarwa irin sabulun jalfu, Da wato zobuna ingantattu na dafa da jalami da ifɗari da turaruka ingantattu, ko ina mutum yake muna aika mai, da dai sauran magunguna da bar a rasa na cututtuka na yau da kullum. Muna iya bakin ƙoƙarin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.